Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A labaran namu na yau za ku ji cewa Trump ya matsa lamba yana neman dawo da sasancin jirgin saman Bagram na Afghanistan a hannun Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana son ko ta halin ƙarfi a ƙwace sansanin jirgin saman Bagram na Afghanistan a hannun Afghanistan ya dawo hannun Amurka, wacce ta kwashi kashinta a hannu shekara 4 da suka gabata. Matakin dai zai dawo da Amurka cikin harkokin ƙasar da ta janye daga cikinta shekara 4 da suka gabata. A wani taron manema labarai tare da Firayim Ministan Birtaniya Sir Keir Starmer, Trump ya ce wannan sansani yana da matsayi na dabarun tsaro saboda kusancinsa da inda China ke adana makaman nukiliyarta. "Muna son wannan sansani ya dawo wurinmu domin awa guda ne kacal daga inda China ke ƙera makaman nukiliyarta," inji Trump. Wannan furucin nasa na zuwa ne kwana guda kafin ganawarsa da shugaban China Xi Jinping, yayin da tattaunawar cinikayya tsakanin ƙasashen biyu ke gudana. Duk da yake Trump ya tsananta wa China a fannin cinikayya, gwamnati ta guji ɗaukar tsauraran matakai kan barazanar tsaro da ƙasar ke haifarwa ga Amurka. Rahotanni sun nuna China na ƙara yawan makaman nukiliyarta cikin gaggawa, abin da ya tayar da hankalin Amurka. Pentagon ta bayyana a bara cewa sojojin China sun kai adadin makaman nukiliya 60,000, nan da tsakiyar 2024 kuma ana hasashen za su kai 1,000, nan da 2023 kuma ana hasashen 1,500, nan da 2035 adadin zai kusanci wanda Amurka da Rasha ke da shi ƙarƙashin yarjejeniyar New START. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa yadda Amurka ta kashe wasu maƙudan kuɗaɗe a yayin yaƙin Isra'ila da Iran da aka gudanar. Rahoton Pentagon ya bayyana cewa Amurka ta harba makaman katse hari darajarsu ya kai kusan dala miliyan 500 domin kare Isra'ila a yayin yaƙin da take yi da Iran a baya-bayan nan, a cewar wani sabon takardun kasafin kuɗi da Ma'aikatar Tsaron Amurka Pentagon ta fitar. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin sanin dukkanin abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana.